An kashe shi. Ina babanka? Ya ce an kashe ta. Yana yawo a gari bai san kowa ba, bai da uwa, bai da uba. An kashe kowa na shi. Ya za ka yi da nauyin irin waɗannan al'ummar? Kawai an taho, ya ga ana gudu, ya kama gudu, shi ba ya bai san kowa ba, bai da kowa. Irin waɗannan yaran suna nan sun fi ɗaruruwa nawa a cikin garuruwanmu suna yawo. Yaro bai san danginsa ba, bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba, bai san ina zai je ya samu sanyi a rayuwarsa ba. Muna nan da su ba a duk garuruwan nan namu suna rayuwa. Kun tara kuɗaɗen da ba ku san me za ku yi da su ba. Amma mu muna gani lokaci ne da ya kamata mu kira ga shugabanni a daidai wannan gabar da har yanzu suke jin raɗaɗin mutuwar, har yanzu suke jin zafin ta. Ka duba ga kukan da gwamnan Katsina yayi. Kila tun da uwar shi ta haife shi bai taɓa irin wannan kukan ba. Kwanan nan mahaifiyar shi ta rasu, bai irin wannan kukan ba. Da a ɗauko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za a ajiye akan gawan nan, ya fashe da kuka har sai da ya riƙe bakinsa saboda kuka. Yana ganin mutum mai daraja irin wannan, yau gashi za a sa a ƙasa a turbuɗe. Dama mu talaka mun sha ganin wannan wa'azin. Kun san kullum sai mun rufe mamatanmu, kullum muna gani. Ku ne ba kwa gani, sai yanzu kuke gani, tunda ba kwa zuwa, sai dai ku je ku ta'aziyya. Mu kusan kullum muna kamawa mu saka mu haka, amma wani hanyar makabarta ma bai sani ba. Ya fashe da kuka, shugaban ƙasa ya tagumi, hankalin shi ya tashi. Wanda ya mai handing over, ya miƙa mai ya karɓa, yau gashi za su rufe a ƙasa. Wallahi ba wa'azin da ya kai wannan, babu. Wallahi wanda ya fi Buhari ma haka aka binne shi. Manzon Allah haka sahabbai suka rufe shi suna kuka, suna kuka. Allah ne ya riga ya tsara, ba yadda ka iya. Min haka laqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haka Aisha ta ce yanzu ya muku daɗi ku turbuɗe kuna zuba ƙasa akan manzon Allah. Ta fashe da kuka. Haka hukuncin Allah ya tsara. Haka ya tsara. Kowace jiha in ka zagaya ka kewaya, sai kaga akwai mutum guda, kuɗin da ya tara inda zai fitar da shi, har ɓarayin da suke daji suke karɓar miliyan 100, miliyan kaza, har kowa sai ya wadata. Dan me ba za ku yi ba ku huta ba kanku? Dan me ba za ku yi ba? Duk abin da ake yi Allah ya muku, ya ara muku shekaru. Mafi yawancin shugabannin Najeriya shekarar 70, 80, har 90. Kaga duk jin daɗin da ake, kun riga kun ji. Ku fitar da abin da ku tara, ga al'umma na mutuwa, ku gina santoci. Shi yasa nake kira na musamman ga iyalan Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa. Bayan mun aika muku da saƙon ta'aziyya, daga cikin abin da za ku yi, ku samu fara'a da walwala da jin daɗi cikin al'umma, kuma ku samu matsayi, shine ku yi foundation da sunansa na taimakon gajiyayyu da al'umma. Ku riƙa shiga lungu da sako, ga al'umma nan marayu da aka kashe su suna rayuwa babu iyaye. Wallahi malam, na ga wani yaro ana fira da shi a cikin Gusau, ana fira da shi a gidan wani TV, yaro ƙarami, aka ce ina babanka? Ya ce an kashe shi. Ina babanka? Ya ce an kashe ta. Yana yawo a gari bai san kowa ba, bai da uwa, bai da uba, an kashe kowa na shi. Ya za ka yi da nauyin irin waɗannan al'ummar? Kawai an taho, ya ga ana gudu, ya kama gudu, shi ba ya bai san kowa ba, bai da kowa. Irin waɗannan yaran suna nan sun fi ɗaruruwa nawa a cikin garuruwanmu suna yawo. Yaro bai san danginsa ba, bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba, bai san ina zai je ya samu sanyi a rayuwarsa ba. Muna nan da su ba a duk garuruwan nan namu suna rayuwa. Kun tara kuɗaɗen da ba ku san me za ku yi da su ba. Ku fitar da su, ku taimaki al'umma, ku tausaya wa bayin Allah. Mata na nan an mutu an bar musu yara, wasu har zina suke idan su ciyar da 'ya'yansu. Ka ga mace a bakin titi da yara biyar, ta rasa yadda za ta yi. Duk ga su nan ba muna kallon su, muna rayuwa tare da su. Kuna da kuɗaɗe a bankunan ku, Kun tara kuɗaɗen da ba za ku iya cinye su ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Haka kuke so mu ce mun yafe muku da wani dalili? In mun yafe muku, haƙƙin waɗannan yaran ya za ku yi da su? Ya za ku yi da su? Za ka ga yaro a jikin uwarsa, an ta mutu, bai ma san ta mutu ba, an ɗauko shi a matsayin jariri. Duk irin wannan suna nan a garuruwan. Haba jama'a, ku fitar da santoci da za ku riƙa taimakon al'umma, ku riƙa taimakon bayin Allah mana. Akwai dattijan da ya zo a bara a taimaka a bashi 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 na abinci, aka ƙi bashi, ya koma gefe ya zauna. Duk kun ga labarin, an buga shi a jarida. Wani ba Allah da ya zo, kamar yadda ba Allah ne ya tagumi, ya ce wancan me yake yi? Aka ce ya tambayi bashi ne ba a bashi ba, saboda ya karɓa ba a bashi ba. Ko da ya zo ya taɓa shi, ya ce a auna a bashi, ko da aka zungure shi ya faɗi ya mutu, ya bugi zuciyar shi ta buga ya mutu. Yadda ya hakan nan ya mutu saboda bala'i da tashin hankali, ya mutu. Kwanan nan akwai yaran da aka je aka isko babansu sun fita su nemo mai abin da ci, kafin su dawo ya mutu a ɗaki. Kwana 7 bai ci abinci ba. Suna nan fa waɗannan alunguna da saƙo. Muna kira gare ku, ku fitar da dukiyoyin nan da kuka tara, 'ya'yan marigayi Malam Muhammadu Buhari, ku fitar da su, ku yi ta tallafa wa mutane, ku shiga lungu da saƙo, ku yi foundation, a yi ta taimakawa bayan Allah. In kun yi haka, Allah zai gafarta masa. In kun yi haka, Allah zai ji kansa, za ku yi daraja idan al'umma. Amma an kuka manta da wannan abin, kuka koma ku ci gaba da rayuwar ku cikin dukiya cikin ƙasashen Turai, na rantse muku da girman Allah, Allah ba zai bar ku ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya jikan dukkan mamatan mu baki ɗaya, Allah ya yafe mana,